Sunana Alhaji Muhammad Yusuf. A title ɗina ni ne Sarkin Ruwa Kano, Sarki Sunusi.
Ni me ake nufi da sarkin ruwa?
Sarkin ruwa sarauta ce da take cikin sarautun hadimai manya ko kuma in ce matsakaita wanda suke wa sarki hadimci dangantaka tare da shi. Shine akwai sarautu da dama, amma ita sarautar sarkin ruwa tana cikin hadimansa wanda suke kusa ko kuma suke kusaci da shi a cikin hadimansa.
Dukkanin burin da ake da shi ya cika a daidai wannan gaba. Baya ga al'amura ko in ce addu'o'i da al'ummar jihar Kano suka yi ta yi na ganin wannan nasara ta tabbata, mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammad Sanusi na biyu ya sake dawowa a karo na biyu a matsayin sarkin haɗaɗɗiyar masarautar Kano. An ga abubuwa da suka faru kusan shekara 3 za mu iya cewa zuwa 4 da ta gabata, wanda daga bisani mai martaba sarki ya sake dawowa jihar Kano, wanda mai girma zaɓaɓɓen gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tabbatar da sake dawo da shi a matsayin sarkin Kano. Ya kuka ji a wannan gaba?
Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Wato ita dukkanin godiya ma tukunna ta tabbata ga Ubangijinmu Maɗaukakin Sarki, kuma tsira da amincinsa ya tabbata ga manzonmu sallallahu alaihi wasallam. Wannan dukkan mutumin da yake Kano, ba ma mu da muke tare da shi ba, duk mutumin da yake Kano ya yi murna da abin da ya faru. Saboda ba don komai ba an haɗa kawunan mutane, don kullum ba a so a rarraba kan mutane. Kullum so ake a haɗa su. To kuma ga shi abin da Allah ya yi. Da can an rarraba mu, an rarraba mutane, an yi wancan a can, wancan a can, wancan a can. Ko da ke wannan ba shine na farko ba, an taɓa yin irin wannan, aka dawo aka kuma ɗinkewa. To saboda haka muna fata daga wannan da in Allah da shine na ƙarshe da za a kuma tarwatsa mutanen Kano kawunansu baki ɗayansu. Sannan abu na biyu da muke so mu magana shine na zamantakeya tsakanin mu da muke tare da shi da kuma al'umma gari. In Allah ya yarda za a samu ci gaba mai ɗimbin yawa. Kuma ni na san Sarki Muhammadu Sanusi na biyu mutum ne da yake ƙaunar garinsa da kuma jiharsa. Idan ban da ƙaunar garin da jihar da yake yi, ya fi ƙarfin ya dawo sarautar Kano. Ai duniya ce take son sa, duniya ce shi gaba ɗaya, ba Kano ba ne. Saboda yanzu ƙabilun da suke zancensa a waje cewar me yake nema, me zai kawo shi Kano? To son Kanan da mutanen Kanan garinsu shine ya dawo da shi domin ya taimaki garin.
Wasu sun ce su ma mutanen Kanan ne suke son sa saboda amfanin da yake da shi a jihar, shi isa suka yi ta addu'a da kuma fatan alkhairi domin ya dawo ya ci gaba da zama a matsayin sarkin Kano.
Na'am, wannan shine gaskiya ne abin da faɗa maka kenan ai. Ai idan ban da yana ƙaunar Kanan da mutanen Kanan da ya dawo gida domin ya taimako, ai ba zai zo ba. Me zai samu a nan? Duk abin da ka sani, suturar da ka sani Allah ke wa mutum ɗan adam Allah ya masa. Ba wata suturar da Allah bai ya ba shi dukiya, ya ba shi ƴaƴa, ya ba shi lafiya, ya ba shi ilimi. Ba abin da ya rasa a rayuwarsa. To amma kawai ya dawo ya taimaki Kanan, ya taimaki mutanen Kanan shine kawai abin da ya sa a gabansa. Wannan shine dalilin da ya sa ya dawo.
A matsayinka na wanda kake tare da shi musamman makusanci, wane abu za ka nuna al'umma na muhimmancin zaman mai martaba sarki a wannan karaga ta gidan Dabo?
Na'am. To alhamdulillah, ai muhimmancin suna da yawa. Yanzu ɗan zaman da aka yi kawai, kai da kanka kana gani baƙi guda nawa ne suke shigowa. Ana can ma ana ta wannan shirman. Baƙi, kullum baƙi yake sababbi. Manyan mutane ne suke zuwa, Turawa ne suke zuwa, baƙaƙen fata ne suke zuwa, daga ƙasashe suna zuwa. Menene ya canja da shi? Haka zaman da muka yi da shi baya nan gidan Dabon a lokacin mun tafi wannan hutun. Don hutu muka je. Hutu muka je. Mun je hutu kuma mun dawo. Zaman da ya yi a can kullum abin da yake fama da shi kenan. Yau ka ji baƙo kaza, gobe baƙo kaza, jibi ana neman sa guri kaza, gata ana neman. Kai a taƙaice baya gidan nan ma shugaban ƙasa duk da yake ƙasan nan in zai tafi, za su tafi America wani meeting da ake na World Bank, na World abun nan, World Bank. Sai sun je, sai an je tare da shi. Kana ganin yana ɗaya daga cikin mutumin da yake ba da wato lecture a kan harkar tattalin arzikin ƙasa a duniya. To saboda haka ba kai kanka mutumin Kano ba kai alfahari da wannan ɗan naka ba. Saboda haka muna alfahari da ɗanmu, ana alfahari da ɗanshi, ana alfahari da girman sarki da yake. Uba ne na kowa da kowa. Duk wanda yake Kano uba ne gare shi. Saboda haka ba wanda ba zai alfahari da uban shi a ce shi ne gwarzo ba a duniya.
Bayan dawowar Mai Martaba Sarki, an samu ayyukan da aka tafi aka bari lokacin da aka tafi hutu.
Na'am. Na'am.
Ya kuka dawo kuka riski ayyuka?
To ai ayyuka ai a tsaye suke. Saboda gwamnatin da tun da muka tafi aka bar komai inda yake. Ba wani abun da aka ƙara, ba wani abun da aka ɗora. Sai da ya dawo yanzu zai ɗora daga inda ya tashi. Ba abun da aka yi.
Kenan tun bayan tafiyarsa.
Kai ba kana Kanon ba? Kai ba ka gani? Me ake banda baragada da shirme? Me ake yi? Ai kai kana gani. Mun tafi mun bakku, mun dawo mun same ku. Ku comparing daga shigowar mu yanzu da kuma shekarun da suka yi. Ka auna da kanka. Tunda ku kuna nan, ai koma baya aka samu. Yanzu Allah ya taimake mu, gwamnan mutumin kirki, shi ga sarkin kuma shi da kansa zai taimaki gwamnan, gwamnan kuma zai taimaka. Sarki yana da hannaye da yawa a duniya. Saboda haka zai taimaki gwamna, gwamna ya shi kuma ya fi kawo arziki a garin.
Kana da wani saƙo mai muhimmanci musamman ga al'ummar jihar Kano, kasancewar ko da yaushe suna ba da haɗin kai tun bayan da aka ayyana Mai Martaba Sarki a matsayin sarkin da gwamnatin jihar ta dawo da shi kuma wanda zai jagoranci ƙananan hukumomi 44 a matsayin Sarkin Kano. Shin akwai wata shawara da kake ganin al'ummar jihar Kano ya kamata ka bayar a wannan gaba?
Eh, akwai wani abu guda biyu. Na farko, Sarki Muhammadu Sanusi ya yi sarkin gunduma. Ya bar sarautar Kano. In ka ce sarkin Kano shine mai 44 local government. Aka zo aka yanka Kano yana cikinta. Shi ne sarkin gunduma na farko na Kano cikin birni. Sannan aka zo aka ɗauko Aminu Ado aka yi mai sarkin gunduma. Shi ne sarkin gunduma na biyu. Mutane suna so su fahimta, ina so fahimtar da mutane wannan. Aminu Ado ba sarauta Kano yau ba, da ake kiran sarki na 15, bai sarauta Kano ba. Sarkin gunduma ne na biyu. Sarkin gunduma ne na biyu. A Gaya, akwai Ƙaraye, akwai Rano, akwai Bichi. Kaga gundumomi guda biyar kenan. Sai suka yi musu sarakuna guda biyar. To saboda haka shi Sarki Muhammadu Sanusi shi ne sarkin gunduma na farko da aka yi na cikin birni. Dan a wannan lokacin ma har kiransa suke sarkin me? Sarkin birni, inda za a iya tunawa. To saboda haka
Su a lokacin ba su san su ma tana
Yawwa. To saboda haka alhamdulillah ya yi sarkin ko me shi ne ya yi na farko. Sarkin gunduma ya yi na farko, shi ne na farko. Sannan Aminu Ado ya ma sarkin gunduma na biyu. To da gwamnati ta zo yanzu, abin da mutane suka kasa fahimta, abu ne da gwamnati ce ta rushe maganar gundumomi guda biyar da aka yi. Kaga tunda ta rushe maganar gundumomi guda biyar da aka yi, kaga it means kenan babu gunduma gaba ɗaya, babu sarkin gunduma. Ko wane ne ke sarkin gunduma babu shi. Ta mai da me? Ta dawo da sarautar Kano guda ɗaya yadda take. To kaga Sarki Muhammadu Sanusi dama ai sarki ne shi, aka cire, aka ɗauke shi daga sarautar Kano aka yi gundumomi. Kaga nan ya ajiye ta. To da ya dawo yanzu ɗorawa yayi a inda yake. Ina fatan ka fahimci yadda tsarin yake.
Na'am.
To da
Yanzu ya dawo a matsayin sarkin Kano.
A matsayin sarkin Kano yake yanzu, ba sarkin gunduma ba. Ina fatan ka fahimci yadda magana take.
Na'am.
Saboda mafi yawanci mutane suna ta shiga ko kuma suna ta bayanin akan ko suna ta tambayoyi akan abin da ba su sani ba. Sarki Muhammadu Sanusi ya yi sarkin Kano na 14.
Wanda ya shi ne magajin Ado Bayero, shi ya gaji Ado Bayero. Allah ya gafarta masa. To daga nan gwamnati da aka samu canjin gwamnati ta canja, ta rusa maganar gundumomi gaba ɗaya, ta ce a koma inda ake maganar sarauta guda ɗaya ta Kano. Saboda haka Muhammadu Sanusi dama kaga ba wani guri ya je ba, a'a, gyara aka yi. To yanzu an kuma komawa da gyaran da aka yi. Kaga ya dawo sarki ne na 14 har yanzu. Ya kamata mutane su fahimci wannan bambancin tsakanin bambancin Yawwa.
abubuwan da suka faru. To wane kira kake da shi ko in ce saƙo kake da shi a ƙarshe gaba ɗaya ga wannan al'amari na masarauta wanda har yanzu yake tafiya a da'irar jihar Kano wanda ya shiga gidan kowa za mu iya cewa?
To, na farko dai ni na farko ba masanin shari'a ba ne. Amma bisa abubuwan da muke ji daga masana shari'o'i da kuma tsari na mulki da muka sani cewar gwamna a garinsa shi ke naɗa sarkin da yake garin. Haka tsarin mulkin Najeriya ya ce. Saboda haka a nan gurin wani abu ne da wasu mutane suke ja da abin da ita gwamnati ta yi da kuma abin da Allah ya yi. Amma in sha Allahu ba da jimawa ba za a ga duk komai ya wuce. Dama abu ne zafin kaye ko mutum sai ya ta buge, sai ya ta harbe harbe. Idan aka gama harbe harben Allah da za ga komai ya daidai. An shiga an koma inda ake, sarki ya ci gaba da harkokinsa. Waɗanda suke ganin cewa su ba a yi musu daidai ba su kwashe kayansu su bar gari. Shi ke nan magana ta wuce.
Wani abu da nake son mu ɗan kalla kaɗan kafin mu sallama da masu son masu kallo da masu saurare.
Na'am.
Musamman aikinka ya ta'allaka da zirga-zirga ta mai martaba sarki.
Na'am.
To da aka dawo, duk da mutanen gari suka ta faɗa cewa an je an cire tsohon sarkin birni, ba laifin komai da yi. So za mu so mu ji a ofishinka da ka gada, ka shigo ka kalli wannan ofishin. Shin yanda ka bar shi haka ka tarar da shi ko kuma akwai wasu abubuwa da ka tarar da ba daidai ba?
Ko an ma samu ci gaba?
Ko an samu ci gaba?
Ai ba na faɗa maka ba ci gaba.
Har a ofishin naka ma?
Wannan ko ina ma ba ci gaba a gidan ai. Me ne ci gaba? Komai ya lalace aka zo aka tarar da shi. Sai dai a gyara kawai. Kushe duniya. Hatta socket a gida ma sun cire. To ina ci gaba? Da muka bar gidan haka muka bar shi? Komai bar musu aka yi. Kuma nasa ma nasa ba wai na wasu ba ya bari. Haka zalika ko ofis ɗina da na bari na bar abubuwa da yawa nawa. Amma na wutar da babu, sai dai dole sababbi ake ta ƙoƙarin wasu a shigo da su wani abu haka da sauransu.
Yanzu kenan har motoci da abubuwa duk kenan ba a ga wani gyara da aka yi musu ba.
To ina gyara yake? Kullum kullum mota ita mota kullum ba tsufa take ba. Wace sabuwar mota muka zo muka tarar? Ba mu tarar da kowace sabuwar mota ba. Wa'inda muka bari dai su ne kuma ga su nan sai gyara wala adadin. In Allah ya yarda mutane za su ga canji daga masarauta, daga garin gaba ɗaya tun daga kan gwamna da sarkin da kuma dukkan mutumin da yake ya shafi harkar sarauta za a ga canje-canje in Allah ya yarda. Saboda Sarki Sunusi Muhammadu Sanusi na biyu baya yarda da a samu sakarci a cikin harkarsa. Kuma baya son mutumin da ba shi da jajircewa a kan ayyukansa. Mu duk da muka zaune da shi, duk shi ya koya mana. Yanzu kwata-kwata kaga tun da aka shigo gidan nan ba mu da wani ranar da ba mu zuwa aiki. Kuma kowa shaida ne zai ringa ganin mu, kowa yana nan ana walwala ana komai. Mutane suna ta nishaɗi. Ana ci da mutane abinci. Ga shi nan ma'aikata ba su abinci. A baka abinci da rana, a baka da safe, a baka da daddare. Kawai aiki ka zo yi. Wanda da can saɓanin da wannan wanda suka bar gidan ba sa yi. Kowa wannan shaida ne, ba ma sai na faɗa ba. Ga su nan mutanen da ake ɗan bawa sadakar taliya da sauran duka nan sun fara taruwa. An fara rarraba musu. Sannan gari kowa ya ɗauka Muhammadu Sanusi ya dawo limamin mu, sarkin mu, wanda kuna ji ana faɗa haka da kanku kuma kun gani da idanunku. Zai ja ya yi sallah, ya yi wa'azi, ya wata faɗakar, ya yi waye duk gaba ɗaya.
Amma wasu sun ce wannan ai ba aikin sarki ba ne, tunda akwai ayyukan da aka tanada duk za su yi waɗancan ayyukan.
To ai duk mutumin da ya faɗa maka faɗakarwa da kuma sa ladabtarwa da kuma wato ilmantarwa ba aikin sarki ba ne, ƙarya yake. Duk mutumin da ya faɗa maka wannan ƙarya yake.
Shi wai sarki an fi son ya ja baki ya shiru.
To ya ja baki ya shiru, ai ta shuta, ai ta shirme? Ai ta shirme? Inda jan bakin ya shiru da abubuwan da ya kawo lokacin da yake nan da za a kawo, ba jan bakin suka shiru wannan aka yi ta ɓarna ba? A ringa ɗiban kuɗin mutane ana yin abun da bai dace ba? Me ba a yi ba? Saboda haka a nan gurin zance ne kawai, zancen sarki ya ja baki ya shiru ai ba shi da ilimi ne. Ai mai ilimi shi ke magana. Idan kana da ilimi kaga aka yi abun da ba daidai ba, za ka yi magana ko ba haka ba ne? Me amfanin ilimi? Ka gyara. Allah ya baka ilimi ne don ka faɗakar da mutane wanda ba su da shi. To idan ka ce ka tara jahilai, kowa jahili ne, shikenan sai kai ta yadda kake so, kamar ka tara mutane ne ko kuma ɗan jagora ne ba ya riƙe hannun, ya riƙe sandan makaho, kaga jansa zai ta yi. To amma idan yana da ido fa, zai kai shi wani gurin? To wannan shine ma, amma duk mutumin da ya ce maka wai sarki amfaninsa ya zo ya zauna ya ja baki ya shiru, ƙarya yake. Amfanin sarki idan ya ga ɓarna ya gyara, kuma ya kawo arziki idan akwai hanya, kuma yana da ita, yana yi.